Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, kana ƙaunarta, amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, tana nuna ma ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka janyo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja ma aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma sai ta ga dama take ɗauka, in ka mata magana a WhatsApp ma sai ta ga dama take kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ga dama take zuwa. To kai kuma kana son ta, to in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka janyo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin mallakar, ko da kana da budurwa kana son ta, tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya, ta daina kula ka, ta daina sauraron ka. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin. Ko kuma kana da budurwa kuna soyayya, kana son ta, tana son ka, a wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kansa. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai namiji saurayi ba ka yi wannan sirrin ba in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Da farko idan ka zo masallaci da asuba an yi sallah da kai a cikin jam'i. To bayan an idar da sallah sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Ko sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabb, ya Rabb" sau uku. Bayan ka faɗa da sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyar da Allah ya lulluɓe zuciyar da na sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin ya Wadudun 900 da asuba.
Da azahar ma 900, da la'asar ma 900, da magariba ma 900, da isha ma 900. To haka ake yin sa dukkan bayan sallan farilla. Da asuba 900, da azahar 900, da la'asar 900, da magariba 900, da isha 900. Kuma ana yin sa ne tsawon kwana 11 kullum, amma fa ba a fashi, kuma ana yin sa duk bayan sallan farilla. To tsawon kwana 11. A rana ta 13 za ka samo kaji mata guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin in dai ka yi shi da niyyar za ka auri yarinya ne, aurenta za ka yi, in dai ka yi wannan sirrin, to bi iznillahi ta'ala sai dai maganar aure tsakaninka da ita in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi, sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba. Amma in dai kana da budurwa kana so za ka aure ta, kai wannan sirrin ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. Sannan kuma ga nan lambar wayar mu, duk wanda yake neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa aiki akan waƴansu buƙatunsa, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam ta WhatsApp. Sannan muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa Allah ya zaunar da shi lafiya. Bisalam.